أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، يهدي من يشاء ويدل من يشاء ويكفر من يشاء وهو الحكيم العليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، إمام المرسلين وخاتم النبيين وقائد الغر المهنجلين، البشير والنذير، المذمل والمدثر، الشافع المشفى، الصادق المصدوق، الرؤوف الرحيم، صاحب الحوض المورود والمكام المحمود والإسراء والمئراج، سيد ولد آدم ولا فخر، جعلنا على المهجة البيداء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، bayan mu ma Ubangiji jalla wala godiya, muka yi salati da sallama bisa ga fiyayyen halitta annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayensa da sahabbansa da wayanda suka bi shi da kyakkyawan biyayya har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Yawan muka duba hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da shekara 1442, ga watan nan na Muharram yana da kwana 25. Ya dace da shekarar na miladiyya haihuwan Annabi sa kenan yana da 13 September 2020. Babban godiya yana komawa zuwa ga Allah wanda yake ya sake tara mu a wannan rana ba don komai ba saboda mu zo mu ci gaba da bayanin da muke yi. Masu sauraron mu yau da kullum ba su manta ba, a wancan sati mun yi karatu cikin wannan littafi Al'aqida. Maudu'i mai muhimmancin gaske shine ar-rukunul awwal, al-imanu billahi ta'ala. Mun yi bayani ma'anar imanu billahi, abinda ake ce mai imani da Allah. Sannan muka zo kuma muka yi bayani aksamu tauhid ko kuwa anwa'u tauhid al-thalatha. Mun yi bayanin su, muka kawo dalilan su a cikin Alkur'ani. Wayanga kasowa kamar yadda 'yan bidi'a suke ganin kamar son zuciya ne, ba son zuciya ba ne. A wancan sati in mutum ya yi binkici karatun da muka yi, mun kawo dalilin kowane ɗaya daga ciki. Sannan muka yi bayani game da batun tauhidu ar-rububiyya, ma'anan shi to da dalilin shi. Ina ga mun yi bayanin ma'anan shi da dalilin shi, lokaci yayi hali. Gashi nan yau kuma Ubangiji jalla wala ya dawo da mu. Yana daga cikin dalili wanda muka yi bayanin shi a wancan sati na tauhid ar-rububiyya, tauhidin ubangijintaka, ma'ana tauhidin aikin Allah, halittan Allah. Shine muka ce Ubangiji jalla wala ya ce ala lawul khalqu wal amr tabarakallahu rabbul alamin. Ubangiji jalla wala ya ce ka falka ka ji, halitta duk baki da na Allah ne, sannan tafiyar da umarni duk baki da ya sama da kasa duka na Allah ne, yana hannun Allah. Sarki ya tabbata ga Allah ubangijin talikai. Kaga wannan dalili shi ke gwada muna kaman tauhidin rububiyya yana nan. Dalilin tauhidin rububiyya kenan, mun yi bayanin shi. Sannan kuma ga dalili kuma na biyu, wannan ba cikin littafin. In muka duba cikin Suratul Luqman, Ubangiji jalla wala yana cewa haza khalqullah fa'aruni maza khalaqa allazina min duni bal zalimuna fi dalalin mubin. Ubangiji jalla wala ya ce haza khalqullahi, wannan shine halittan Allah, sama da kasa da tuddai, mun gane ko, sannan kuma da teku, sannan da siro duk baki ɗaya, da halittu duk baki ɗaya, halittan Allah kenan. Abubuwan da kuke bauta koma bayan Allah nan, she Allah jalla wala ya ce ku nuna mini su kuma abin da suka halicci.
Ba kai ka nuna, ko ba haka nan ba? Ba ka iyawa. So shi Allah ce fa'aruni ma za khalaqa allazina min duni, wa'inda kuke bauta koma bayana, ana kuna tara Allah da wani koma bayana, kuke yin wannan abin nan, ku nuna mini abin da me suka halitta. Wanda kuke tara Allah da wani na shirka, na turarraki, mun gane ko, na andad, na Shehu Shehu da waliyai, ku nuna. Allah ce su nuna abin da suka halici. Su da kansu an halice su ne. Wa ya halice su? Shine Ubangiji madaukakin sarki. Shi Allah jalla wala ce bal zalimun. Allah ce lalle ka aje wancan zance, azzalimai nan shine mushrikai. Lalle mushrikai fi dalalin mubin, sun tabbata cikin bata wanda yake fili. Domin ka duba ma a hankalce ma, a hankalce kawai, wanda ya halici wayan ga ababa duk baki ɗaya, shi ya cancanci a bautata ma ko dai ba shi ya cancanci a bautata ma? Shi ya cancanci a bautata ma. Wanda kake bautan shi nan, kai da kanka ka san bai halici komi ba, ba abin da ya halici. Kai da shin duka matsayinku guda, ku duka an halice ku ne. To ya kai ka bata lokacin ka jahilci da bata ka je kake bautan shi? Shine malam ya ce muna, malumman suka ce muna, muka duba cikin littafin, saman littafin safa 25, malumman suka ce wa haza tauhid thabitun fil fitra kama kana ta'ala. Mana wannan tauhidi, mana an halicci mutum ya san kamar lalle addinin musulunci shine addinin shi, lalle Allah ya cancanci bautan nan. Wannan tauhidi ya tabbata da yanda Allah ya halicci mutum ne. Mana Allah ya halicci mutum ya san kamar lalle Allah shi ya halitta duk baki ɗaya. Allah ya halicci mutum ne by nature, by jibilli. Mun gane ko? Mana jibillin nan Allah ya halicce shi ya san addinin musulunci, bai kauce ba. Allah ya halicci mutum akan addinin musulunci ne, ya san Allah shi ya halitta duk baki ɗaya. Shine dalilin wannan magana, kama kala ta'ala, kamar yadda madaukakin sarki ya ce fa'akim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah zalika ad-dinul Qayyim. Ubangiji jalla wala ya ce fa'akim wajhaka lid-dini hanifa, ai she ka kaddara shi ka ce ai uthbut alal haqq aw akhlis dinaka lillah wa aqbil alal islam bi himmatin wa nashat. Mana ka tabbata akan addinin musulunci. Allah ce tabbata akan addinin musulunci. Tabbatanka akan addinin musuluncin nan, yanda Allah ya halice ka kenan, by nature Allah ya halice ka, so shi ka tabbata kai. So shi Allah ce fitratan lahi allati fatara an-nas alaiha, halittan Allah wanda Allah ya halicci mutane akan shi kenan. Mana Allah ya halicci mutane ne akan fitra, akan addinin musulunci. Sun san Allah, suna kadaita Allah da bauta, akan musulunci Allah ya halicci mutane. La tabdila li khalqillah, babu sakiya, babu musanya ga halittan Allah. Ma'ana kaka zo ka sake halittan da Allah ya halice ka kan addinin musuluncin nan, kaka zo ka sake shi da yahudanci ko nasaranci ko mazujanci, mun gane ko, ko wani akida daban, ko wani kaucewa daban, kaka zo ka sake shi. La tabdila li khalqillah, babu musanya ga halittan Allah. Shi Allah jalla wala ce wannan shine addini mai kakka. To kaga wannan ayan da muka ja, ga hadisin da ke ƙarfafa wannan aya, shi ma yana cikin littafin. Mu je mu ji me malumman suka ce muna. Suka ce wa an Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma min mauludin illa yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi wa lam yakul yuslimanihi li'anna al-islam muwafiqun lil fitra. Kaulun jamil, zance mai kyau. In ka duba hadisin Abu Huraira ga Allah ya kara mishi yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane haifaffe da ka gani a doron kasa an haife shi ne akan addinin musulunci, akan fitra, by nature.
Addinin musulunci kai aka halicci kowa. To inda ake samun sakiya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani ya ce fa abawahu, kaga iyayen shi guda biyu suke bar mutum ya kauce ya fita kan addinin musuluncin nan. Manzon Allah ce fa abawahu, kaga iyayen shi guda biyu suke yin me? Yuhawidanihi, suke bar ya zamo ba yahude, aw yunasirani, ko su bar ya zamo ba nasare, aw yumajjisani, ko su bar ya zama ba majuse, ko su bar ya zama mushriki, ko su bari mai zama mai dan wani bid'a. She malam ya ce maka walam yakul, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce aw yuslimanihi cikin jera wanda manzon Allah yin, manzon Allah bai ce aw yuslimanihi ko ya zama musulmi ba. Mana manzo Allah bai faɗi wannan magana ba, saboda me yasa? Mutum da kanshi an tun halice shi mai musulmi ne, saboda shi bai buƙata a kuma ce ko kuwa ya zama musulmi, domin an tun halice shi, shi musulmi ne aka halice shi. So shi sa manzo Allah bai ce au musulmani ko su bari ya zama musulmi ba, domin ko da ma menene musulmi ne. Saboda shi malumman suka ce li'anna islam, domin kaga musulunci muwafiqun lil fitra, ya dace da halittar mutum da yadda Allah ya halice shi akan addinin musuluncin nan. Mun gane ko? So shi musulunci ya dace da halittanka, kai da shi duka daidai ne. Musulunci da halittanka duka daidai ne. Kai musulmi ne, musulunci kuma musulunci ne. Mun gane? Saboda shi kun dace da juna. Amma inda ake samun kaucewa shine muka yi bayanin nan. Sannan kuma in muka duba cikin littafin, malumman suka ce samaratul iman bi tauhidin rububiyya. Samaratul iman ai natija, samara hiya natija wa fa'ida, mana natija ko results ko amfani mutum ya yi imani da tauhidin Allah. Amfani shi yana da amfani da yawa cikin jikin mutum, yana da amfani da mutum. Malumman suka ce iman bi tauhidin rububiyya samaratun jalila minha. Suka ce imani da tauhidin rububiyya, tauhidin ubangijintaka, tauhidin halittan Allah, imani da shi yana da amfani wanda yake mai yawa, amfani mai dimbin yawa. Daga cikin amfanin mutum ya yi imani da tauhidin rububiyya shine malumman suka ce muna al'awwal at-tawafuq ma'al fitra allati fatara Allahu nasa alaiha. Ana samun at-tawafuq ma'al fitra, dacewa tare da halittar da Allah ya halice ka akai, an samu dacewa. Amfani na farko kenan, dacewa da mai halittar da Allah ya halicci mutum a kai, ana samun dacewa. Saboda shi imani da tauhidin rububiyya dace wanda ake samu kenan. Ko dama an halice ka kan addinin musulunci, ya kuma dace kuma mai kai musulmi, an samu dacewa kenan, ko ba haka? Na biyu, asani shine takwiyatu ta'alluq billahi ta'ala wa tawakkul alaihi wal iftikar alaihi. Takwiyatu ta'alluq billahi ta'ala, ana samun mai ƙarfafa alakanka da Allah. Alakanka da Allah nan yana wayin gari yayi ƙarfi, sannan kuma dogaronka da Allah kuma yana yin ƙarfi. Saboda me yasa? Domin kai tunani wanda ya halici sama da kasa da abin da ke cikin sama da kasan ga duk baki ɗaya shine Allah. In dai shine Allah, to shi ne shi ya cancanci bauta kenan. Saboda shi ya bar mai tawakkulinka, dogaronka da Allah shi ya ƙarfi sosai. Alakanka da Allah shi ya ƙarfi sosai. Ba a samun ka cikin mushrikai. Wal iftikar alai, sannan kuma kana bukatan Allah, domin ka san me wanda ya halicci sama da kasa, abin da ke cikin sama da kasa, shi ne ya kamata in yin buƙata zuwa gare shi. Kai baka halicci komi ba, kai baka yi komi ba, me zan je in nemi buƙata wurin kan yi? Baka halicci komi ba, baka da komi, baka yi komi ba, kai da kanka an halicce ka ne, ban bukatan komi wurin ka, ko ba haka nan ba? Wanda nake bukatan wani abu shine wanda ya halicci ni da kai Da sama da kasa da abin da ke cikin me sama da kasa. Saboda shi zaka ga kamar me kana bukatan Allah. Sa'annan asalis na uku, yu'addi ila ifradillahi ta'ala bil ibada. Shi imani da tauhidin rububiyya yana bayuwa zuwa ga mutum ya kadaita Allah da bauta. Kamar dai malam ya kuma maimaita muna ne, mun gane ko, mutum ya yi imani da halittan sama da kasa da abin da ke cikin sama da kasa, automatically ka san kamar me wanda ya halicci wayan gaba ba shi ya cancanci me a kadaita shi da bauta. Eh, shi ya cancanci. Saboda shi malumman suka kawo yu'addi ila ifradillahi ta'ala bil arabi. Na huɗu wal akhir suka ce bayan da'aful insan waftikarihi ila rabbihi. Bayan da'aful insan, imani da tauhidin rububiyya shine yana muna bayanin kasan kamar mutum gajiyayye ne, mutum mai rauni ne, mutum yana buƙata zuwa ga Allah.
Na'am, haka yake.
Eh, tun da ka waye gari ka san me ba wanda ya halitta shi dai Allah. Shi dai duk wanda ke doron kasa duka gajiyayye ne, mai rauni ne, yana buƙata zuwa ga Allah. Shi da kanshi yana buƙata zuwa ga Allah. Mu je shine wannan samaratul iman bi tauhidin rububiyya, ina ga mun gama da shi. Za mu je arrad alal mulhidin almunkirin li wujudillahi ta'ala. Za mu je musu raddi, mun gane ko, shine raddi akan wa'inda suka ce ba Allah. Mun gane ko, wa'inda suka ce ba Allah. Almulhidin shine wa'inda suka ce mai ba Allah. Mun yi bayanin sunan, muka ce almulahada. Mun gane ko, wa'inda suka ce mai ba Allah, mulhid wanda ya ce ba Allah, bai imani akwai Allah ba. Mun yi bayanin su. Almulhidin nan bayanin shi kuma ne almunkirina liwujudillahi ta'ala, wa'inda suka ki kaman akwai Allah, wa'inda suka ki samuwan Allah. Ma'ana in ka duba almulhidin ma'anan shi ne mai almunkirina liwujudillahi ta'ala. Almunkirina liwujudillahi ta'ala ma'anan shi ne mai almulhidina. Mun gane ko, ma'ana wa'inda suka ce ba Allah madaukakin sarki. To yanzu kamin mu je cikin wannan littafi mu fara musu raddi, bar mu je mu tambaya wa'inda suka ce kaman ba Allah akidu ne. In muka duba wannan kasa ba su da yawa, kamar misali shuyu'iyya, communism, mun gane ko, dahariyin da 'yan falasifa, mun gane ko, su ne suka ce kamar me ba Allah. Kuma kamar yadda muka ci gaba muka yi bayani, tunda muna cikin wani zamanin da yake mai kowa ya yi imani da tauhidin rububiyya, wa inna ma mushkilan mutane wurin tauhidul uluhiyya ne, ba mu ba ta lokaci dillat, muna son mu tabbatar kamar lalle Allah yana me yana nan. Gama da kansu ai sun tabbatar da tauhidin rububiyya ko sun tabbatar da shi, saboda shi ba za mu bata lokaci ba ne. Wayanda suka yi inkari kamar ba Allah, yana daga cikin dalilin suka ce wai sama da kasa an sa haka aka same shi by nature, yana nan ne haka ne, ba wanda ya halice shi. To she malumma suka yi musu radi suka ce in dai haka nan ne, da by nature nan yayi muna magana ya ce kamar shi yayi wannan abin nan, ko ba kanan ba, nature nan yayi magana ya yayi, tun da ba shi ya halici ba, saboda shi bai yayi.
Na'am, bai magana.
Saboda shi muka duba Alkur'ani ya tabbatar muna da samuwan Allah. Yau muka duba 1402 years, zamanin da aka fara ga kamshin kowane mutum duniya daban-daban ne, amma an ka Allah ya muna bayani shi 1442 years kenan.
Mu je ayan Qur'ani inda Allah ke gwadawa kamar kamshin kowa daban-daban ne, amma Turawa ba su gano ba, shi ne zamanin da muke cikin ga suka gano. Allah kuma ya fi bayani shi
Haka yake.
inda Ubangiji jalla wala ce jin me kamshin Annabi Yusuf ko warin Annabi Yusuf, za mu ce kamshi ko warin Annabi Yusuf. Laula an tufannidun, inda ba don ka ku zo ku ce kaman ko ban da lafiya ne ko ina da lafiya, ko ku ce kaman hankali na yanzu ya tabu ne. Laula an tufannidun, da na ce muku Annabi Yusuf me yana raye.
Allahu akbar.
Haka ya faɗi.
Haka yake.
Saboda shi yau kaga kan wanga aya da Turawa suka san wannan ilimi, yau Turawa sun doki warin mutum suna binkicen crime da shi.
Allahu akbar.
Yau in ana neman ka, in aka kawo riganka, an ya kawo a bar kare ya sunsuna kai riganka, kare ya sunsuna kawai. In ya sunsuna warin, ya ji warin ka kawai, an kawo cikin mutane. Wallahi in kana cikin mutane, karen nan ya je kamo ka.
La ilaha bai wayo Allah.
Eh, kace ya sunan shi? Eh, ilimi ne. Warin kowa daban-daban ne. Kaga Allah ya tabbatar mun da shi shekaru aru aru, ko ba ka nan ba? Haka nan kuma none kaga wannan abin da Allah ya yi warin kowa daban-daban daban-daban. Eh, waye wannan abin nan? Kai ka ce muna wannan abin nan by nature ne.
A'a, amsam.
Akwai wanda ya yi kenan, ko ba ka nan ba? Akwai wanda ya yi, ko Allah ya yi. Sannan kuma muka duba wannan aya, bala qadirina ala an nusawiya banana.
Na'am.
Ubangiji jalla wala ce haka nan ne, mu masu iko ne, za mu yi mu daidaita hannun ya san mutum bayan ya mutu, mu daidaita shi kamar yadda yake. Alhalin ya sun mutum, mun gane ko, na kowa daban-daban ne. Saboda shi sa yau an mai da yasun mutum ya zama kamar thumbprint, ya zama kamar signature. An ya bar wurin signature in sa thumbprint na, saboda duk duniya thumbprint na yayi daban da na kowa.
Wade, wade.
To waye wannan abin nan? Ka ce muna by nature ne?
Allah, Allah.
A'a, Allah yayi.
Wade, wade.
Sannan wayannan duka adilla kenan wanda ke gwadawa kaman Allah yana nan. Muna kawowa sannan mu shigo cikin littafin. Yana daga cikin dalilan da ke gwadawa Allah yana nan, akwai wani Imam Jafar Sadiq, kun ji sunan shi. Wani ya zo wurin shi, mai shin nan kuma mulhidi ne, mai shin nan ya ki kamar Allah yana nan. Da ya zo wurin Imamu Jafar Sadiq, she yana ce ina musu da Imamu Jafar Sadiq kaman lalle ba Allah, ba Allah, yana musu da Imamu Jafar Sadiq. She Imamu Jafar Sadiq ya ce mishi, to yanzu abin da nake so da kai, ka taba hawan jirgin ruwa? Ya ce eh, ya hau jirgin ruwa. Yana tafiya cikin jirgin ruwa, akwai mai turan jirgin ruwan, sannan ga arzikinsu da komi suna cikin jirgin ruwa. Suna cikin jirgin ruwan gaba da she guguwa ya zo. Mun gane ko? Imamu Jafar Sadiq ke tambayan shi kenan, da kuke cikin jirgin ruwan guguwan nan ya zo nan, she guguwan ya zo ya tarwasa ku. Kamin guguwan nan ya tarwasa ku nan, she ka depend kan abu biyu ne. Ka depend kan me? Jirgin ruwan. Sannan na biyu kuma ka depend kan me? Wa'inda ke turan jirgin ruwan. In kana cikin jirgin ruwa kai mulhidi, a taƙaice dai abin da ka depend kai kenan, ko baka nan ba? Abinda ka dogara kai kenan, ko baka nan ba? Jirgin ruwan bai bata ba, saboda shi baka nusewa ciki. Sannan kuma akwai mai turan jirgin ruwan, ko akwai mai tura. To yanzu mu mu duba, she jirgin ruwan guguwa ya zo ya tarwasa shi. Da guguwa ya tarwasa jirgin ruwan, she tabun ya babballe ciki. Ban yi hankali na kamar zan hallaka ba, she ina kamar na asira. She Imamu Jafar sai tambaye shi, to wa kike ga kamar ya asirar da kai? To kan da kace kamar ba Allah da abin da ke cikin sama da kasa. Yana inkaru wujudullah, ya ce ba Allah. Da ya ce ba Allah, she Imam Abu Hanifa ya ce mi, bari zan yi wani tunani kadan, zan yi wani tunani kadan. An ban labari. She Imam Abu Hanifa ya ce mishi, an ban labari kaman an samu jirgin ruwa, wannan jirgin ruwan nan ababen arziki na ciki, ababen tijara, ababen tijaran mutane na ciki, sannan arziki dewa ne na ciki, mutane kuma na ciki, ga arziki ga abinci yana ciki.
Amma an ce wannan jirgin ruwan nan yana tafiya ba wanda ke tura, shi ke tafiya, kumfan ruwa na tafiya da shi yaminu wa shimal, shi ke tafiya da shi inda yake so, sannan kuma ya ya dawo da mutane, kuma mutane na ciki, ya dawo da su bakin ganga. She ya faɗi ma Imam Abu Hanifa, ya faɗi ma mulhidin nan wannan maganar nan. She mulhidin nan ya ce haza gairu makul, wannan hankali bai doka.
A'a. Subhanallah.
She ya ce ah, hankali bai doka, wai labudda akwai wanda ya jirgin ruwan, bai yi a ce jirgin ruwan ya samu kanshi ne haka nan, shi kawai ya samu kanshi, mai mutane kuma na ciki, ba wani ba na mutum ba ne, hankali bai doka. She Imam Abu Hanifa ya ce mishi to tunda ka ce kamar hankali bai doka, haka nan kuma nawa ne sama da kasa da abin da ke cikin sama da kasa, mun gane ko akwai wanda ya halice su, ba kai sai aka same su haka nan ba, ba tabi'i ne aka same su, su suka samar da kansu ba, wa inna ma Ubangiji jalla wala shine wanda mai ya samar da su. Tunda ka yadda kamar wannan abu bai ya samar da kanshi, jirgin ruwan bai ya zo da kanshi, sai dai an samu mai wani ke da shi, ko ba haka nan ba? Haka nan kuma no ne sama da kasa, Ubangiji jalla wala shine wanda ya halici sama da kasa. Shi aka samu wannan mulhidi, shi kuma mai fabuhita, mun gane ko, shi kuma shi ya mota ya musulunta a hannun shi. To kaga wannan dalilai kenan wanda suke tabbatarwa kaman Ubangiji jalla wala yana nan. Shi na faɗi muku nan ba za mu bata lokaci muna kawo dalilai kan wanga ba ne, wa inna ma karatu ne ya kai abin da yasa muka yi bayanin shi kenan. Domin muna cikin wani zamani, zamanin nan su duka sun yadda da me, sun yadda da tauhidin rububiyya. Abin da ba su yadda da shin nan ba, shi ya kamata me mu Nana ta kai, mushkilan su ya kamata mu Nana ta kai, shine mushkilan me tauhidul uluhiyya, ko shi ya kamata mu tak a kai. Amma da yake karatu ne ya zo kai, so shi she malumman suka ce muna arraddu alal mulhidin al munkirin al wujudillahi ta'ala, raddi akan wayanda suka ki kaman ba Allah, al ikrar tabbatarwa bi wujudillahi ta'ala amrun fitriyyu, tabbatarwa kaman Allah yana nan al'amari ne wanda yake Allah ya yi shi by nature, da shi Allah ya halice ka, kaman ka yadda Allah yana nan, mun gane ko, da shi Allah ya halice ka, kaman ka yadda Allah yana nan, ka san Allah yana nan, amrun fitriyu wa lam yunkiruhu illa man inharafat fitratuhu, ba wanda yake kaman Allah yana nan, kowane mahaluki ya san Allah yana nan, kullu mauludin ya san kaman Allah yana nan, ba wanda ya kauce illa man inharafat fitratu, she wanda fitiran shi nan ya kauce, wanda aka bari ya zama ba yahude ko ba nasare ko ba majuse ko mushriki, mun gane ko, he shi wanda fitiran shi ya kauce shi ne kawai ya zo yake kin kaman me Allah ba shi nan, illa man harafat fitratu kama hiya alhal fil mulahada, kamar yadda yake hali ne na 'yan mulhidin, mun gane ko, kamar 'yan halin mulhidin min ad-dahariyin da 'yan dahariyin, su kuma sun ce kamar ba Allah, wa shuyu'iyyin da 'yan shuyu'iyyin communism kenan, su kuma sun ce kamar ba Allah sam, wa nawum da makamancinsu.
Haka yake. Haka yake. Na'am.
Abin da yasa su ka faɗi wanga magana, fitransu ya kauce, saboda shi su ma suka kauce.
Allahu akbar.
Inda fitransu nan salima ne, da ba su wanga magana.
Haka yake.
Eh,
Wane?
in fitran ma kuma bai kauce ba, to na biyu abu biyu ke kawo wannan abin nan, in karu wujudillah abu biyu ne, in ma fitran kai kauce ko kuwa girman kai. Shine malumman suka ce au takabbur, au takabbur ko kuwa girman kai, an al-ikrar bihi kama hiya hal fir'auna wa ashbahihi.
Na'am.
In ma mutum na kin kaman ba Allah ba don komi ba saboda girman kai, mun gane ko, ya tabbatar kamar akwai Allah, kamar yadda ya zama halin fir'auna da makamancin fir'auna. Ai fir'auna ba wai kaman ya ki Allah nan saboda wani, ya ki Allah ne saboda girman kai. Saboda shi Annabi Musa ya ce mishi lakad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ard basair. Mutane kuma sun waye, kai da kanka, Annabi Musa ya ce kai da kanka ka san kaman me Allah wanda ya halicci sama da kasa shi ya sauko mini da mai wanga hujjoji, ka sani, amma kana tashin hankali ne, kana tashin anci, kana girman kai ne, wa illa ka san kaman Allah Shi ya aiko ni, Allah shi ya sauko da wayanga ayoyi zuwa gare ni. Ka sani, amma girman kai kake yi, kai Fir'auna. Saboda shi hali ne guda biyu: in ma mai shin nan yana kin wujudun lahi, samuwan Allah, saboda fitiran shi ya kauce ko saboda girman kai. Shine malumman suka ce muna wa min akwal hujaj al-mubtila li shubuhatil mulhidin qawluhu ta'ala. Wa min akwal hujaj, yana daga cikin mafi ƙarfin hujjoji, mafi ƙarfin hujjoji, hujjojin nan wanda al-mubtila, wanda za ta bata li shubuhatil mulhidin, wanda za ta bata shubha, confusion, shubha na wanda suke cewa ba Allah. Ma'ana mafi ƙarfin hujjojin da za ta bata shubha na wanda suke inkarin Allah yana nan, shine faɗin madaukakin sarki da ya ce: am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu samawati wal ard bal la yuqinun. Ubangiji jalla wala ya ce: am khuliqu min ghairi shay'in, ay annahum lam yukhlaqu min ghairi khaliq wala humul lazina khalaqu anfusahum. Mun gane ko? Don shi an halice su ne ba da mai halitta ba. Mun gane ko? Shin an halice su ne ba da mai halitta ba, ba da Allah ba? Ai bai yi, bai yi a halice ka ba da halitta ba, wannan bai taba yi.
Haka yake. Sam sam sam.
Ko kuwa su suka halici kansu, kai kai kanka. Yanzu fonin ga she mu ce fonin ga shi yayi kanshi, hal maqul haza?
Kai mako.
Eh, bai yi.
Kai mako.
Yau samawati wal ard she mu ce su suka yi kansu, bai yi.
A bai yi Sam.
Labudda akwai wanda ya yi su.
Haka yake.
Mun gane ko? To she Allah jalla wala ce: am khalaqus samawati wal ard bal la yuqinun. Ko kuwa shin su suka halicci sama da kasa? Allah jalla wala ce bal, ka aji wancan zance, la yuqinun, su ba su gaskatawa, ba su imani da kadaitan Allah da ikon Allah.
Na'am.
Ma'ana an ka duba aya guda biyun nan duka ba shi ba ne, an halice su ba da Allah ba, ko su suka halici kansu. Ma'ana tun ga duka tadmir bai yi, bai yi.
Na'am.
Asalis shine mai labudda an yujad khaliq, a samu wanda ya halitta, shine na uku.
Haka yake.
Ma'ana wanda ya halitta shine na ukun nan, shine Allah madaukakin sarki.
Na'am, na'am.
Saboda shi in ka duba shine malumma suka ce fahum, kaga yayi bayani, bayanin mu shi ce fahum imma an yakunu khuliqu min ghairi khaliq. Ya kara maimaita ne, imma ya kasance an halice su ne min gairi khaliq, ba da mai halitta ba. She maluma su wa haza batil, wannan batil karya ne, bai taba yi. Yace lidaruratu iftikaril makhluq ila khaliqin halakahu wa awjadahu, saboda lalura da wajibcin bukatan wanda aka halici zuwa ga mai halitta. Kai da aka halice ka kana bukatan wanda ya halice ka, wannan wajibi ne, lalura ne, wajibi ne zuwa ga wanda ya halice ka, wanda ya samakar da kai, wanda ya same ka, wanda ya samakar da kai cikin duniya, wajibi ne kana bukatan wannan, domin kai mahaluku ne. Fa ainal khaliq? Fa wallahu subhanahu wa ta'ala. Sai ce wa imma an yakunu khuliqu khalaqu anfusahum, ko kuwa imma ya kasance su suka halicci kansu. Ya kuma ce wa haza batil aidan, wannan kuma bai yi, kai kai kanka, an taba samun haka nan.
Sam sam.
Saboda shi kaga nan magana yan mulhidin da dahariyin da shuyu'iyya suka ce sama da kasa by nature ne, wai epu shine teku, shi ma by nature ne, yana nan ne by haka. Mana in ka duba mana ayan ga ya karyatar da su kenan, ko baka nan ba? Bai yi teku ya samu kanshi, ya samu da kanshi, bai taba yi, bai yi, shi dai Allah ya samu da shi.
Bai yiwa. Sam faufau. Haka yake.
To she suka ce li'anna ma la wujuda lahu, li'anna ma la wujuda lahu kaifa yajuzu an yakuna mawsufan bil qudra. Yace domin abin da yake bashi, yaya za a ce ya dace a sifata shi da iko? Abin da ba shi, she ka ce kuma yana da iko, ba shi sam, ka ce kuma yana da iko. Wa kaifa yalu, abin nan kuma ya zai yi halitta? Fakidu shay'i la yuti, wanda bai da abu bai bayarwa.
Na'am. Haka yake.
Mun gane ko? Wa kaifa ya ta'atta min fi'l, yaya aiki da action Aiki da action, mun gane ko, zai fito daga abin da yake ba shi, bai taba yi. She ya ce falam yabka illa annahum, babu abin da ya saura she dai su annahum khalaqahum khaliq, mai halitta shi ya halice su, mai halittan da ya halice su nan wa huwa Allah ta'ala, shine Allah madaukakin sarki. Kaga wannan dalilai kenan wanda ke tabbatarwa kamar lalle Allah yana nan. So shi abin da zaka sa cikin kanka, duk wanda ka same shi in communism ne yana inkarin wujudullah, ka san in ma abu biyu ne, in ma tabi'an shi ko fitiran shi ya kauce ko kuwa girman kai. So shi kai malami, misali yau in ka je wani kauye ka je kai suke wani ga kaman ba Allah sam, ya kamata dawo kai saurar kan tauhidul mai rububiyya, ka nanata kan tauhidul rububiyya. Mun gane ko? Amma kuma ka te kamar misali yau muka duba mu zamanin mun ga mushkilan musulmai na wannan zamani, in ka duba shine kan wani tauhidi ne cikin tauhidi guda uku nan, cikin tauhidul mai uluhiyya ne ko baka nan ba, shirka, tara Allah da wani, shine mushkilan mutane. To shi ya kamata mu nanata kai sosai badalan tauhidin rububiyya da tauhidul asma'i wa sifat. Ai mun bayanin shi wancan sati, muka ce Shaykhul Islam Ibn Taymiyya ya tashi cikin wani zamani, zamanin nan Mu'tazila, mun gane ko, da Jahamiyya da Kadariya suke da yawa, da Asha'ira suke da yawa, su kuma nan suna kin sifatul lahi subhanahu wa ta'ala da asma'ul lahi subhanahu wa ta'ala. Saboda shi Shaykhul Islam da ya tasa ya zo iske zamanin shi, abin da ya iske kenan, she ya tashi da'awan shi, she ya nanata kan mai tauhidul asma'i was sifat. Saboda shi in kana son rudud masu lafiya cikin tauhidul asma'i was sifat, ka nemi littattafan Shaykhul Islam Ibn Taymiyya, ya yi rududu masu lafiya sosai, saboda ya tashi wannan zamanin nan abin da ya iske kenan. To mute malumman suka ce muna ikrarul mushrikin bi tauhidir rububiyya la yudkhiluhum fil islam. Tabbatar da mushrikai tauhidin rububiyya bai bar su shiga cikin musulunci. Ma'ana mushrikai sun tabbatar da arna da mushrikai sun tabbatar da tauhidin rububiyya, Allah shi ya halicci, amma bai gwadawa sun shiga cikin musulunci, bai gwadawa su musulmai ne, bai gwadawa, har yanzu arna ne. Za mu zo za mu karanta dalilan da ke gwada haka. Ya ce wa kada akarral mushrikun, hakikan malumma suka ce hakikan mushrikai sun tabbatar bi haza tauhid, da wannan tauhidi, ma'ana mushrikai sun tabbatar da tauhidin rububiyya, kama zakara Allah zalika anhu, kamar da Allah ya ambaci haka gare su, sun tabbatar fil Qur'an, ma'ana Allah ya ambaci haka cikin Qur'ani kamar mushrikai sun tabbatar. Kana ta'ala, madaukin sarki ya ce wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ardi la yaqulunna Allah. Ubangiji jalla wala ya ce wallahi in ka tambaye su, su mushrikai kenan, ka tambaye mushrikai wa ya halici sama da kasa, za su ce maka me? Allah. Haka za su ce maka Allah. Amma kaga me suna cewa Allah, amma ba su kuma kare ta Allah da bauta, amma sun yi imani kamar lalle Allah shi ya halici. To ku da abin hankali ne mai ku duba mai, tunda tara Allah da kuke yin nan, su me suka halici? Me suka halici? Ba su halici komi ba. To ya kuke bata lokacin kuke bautan su? Sannan kuma in ka duba ayan ga cikin suratu Zukhruf, Allah ce wala in sa'altahum man halakahum la yaqulunna Allah fa anna yufakun. In ka tambaye su da kansu kuma su mushrikai, ka tambaye su to kowa ya halice ku, za su ce Allah ya halice ku, za su ce Allah ya halice mu. Shi Allah jalla wa ce ka ce da su ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fa anna yufakun, to yau ta kaka ake juya ku daga barin kada ta Allah da bauta, ya kuke bar ake juya ku? Tunda Allah shi ya halice ku, shi ya cancanci bauta. Wa qala ta'ala, maragin sarki kuma ya ce kul man yarzuqukum min as-sama'i wal ard amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhrij al-hayya min al-mayyit wa yukhrij al-mayyita min al-hayy wa man yudabbir al-amr fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun. Ubangiji jalla wa ala kuma ya ce kul, ka ce da su ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, man yarzuqukum minas samai wal ard, wa ke baku arziki daga sama da kuma kasa, wa ke baku arziki, arzikin da kuke samu Mun gane ko? Na abinci da wanda yake ba abinci ba, duk baki ɗaya sama da kasa, wake baku wannan arziki? Sannan kuma wake mallakan majiyanku, wake mallakan shi, wake mallaka? Sannan magananku kuma wake mallakan shi? Sannan kuma wake fidda rayayye daga matacce, ya fidda kuma matacce daga rayayye? Wake yin wannan abin nan? Ka tambaye su, ka kuma tambaye su, wa man yudabbir al'amr, wake tafiyar da al'amarin mutane duk baki ɗaya, ya ɗaukaka wan, ya ajiye wan, ya ba wan arziki, ya talauta wan, yana tafiyar da, wake yin wayan ga ababa duk baki ɗaya? Ka tambaye su. Fasayaquluna Allah, da sannu za su ce wane ne? Allah ne. To in kun ce Allah ne, ga jawabi. Fakul afala tattaqun, ka ce da su ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to don me yasa ne ba ku tsoron Allah? Don me yasa ne ba ku kare ta Allah? In dai kun tabbatar kamar me Allah shi ke yin wayan ga ababa duk baki da, to me yasa ba ku kare ta Allah da bauta? Ga wani ayoyin kuma daban, Allah jalla wala ce kul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim sayaquluna Allah. Wannan yana cikin suratul mu'minun. Ka ce da su wane ne ubangijin sama guda bakwai, ubangijin al'arshi mai girma? Sayaquluna Allah, da sannu za su ce mai Allah. Amma me yasa ba ku da ta Allah da bauta? In ka duba hatta Iblis a karrabi tauhidin rububiyya, Iblis ya ce mai kala rabbi bima agwaitani, ko haka ya faɗi ko? Kala rabbi bima agwaitani, ya ce kala, ya ce ya Ubangiji, rabbi imana ya rabbi kenan, ko baka nan ba? Imana ya tabbatar da Ubangiji saboda abin da ka tabbatar da ni, mun gane ko? Haka ya faɗi, mana mahallu shahid ya tabbatar kamar mai Ubangiji shi ne Allah. Amma Iblis wane ne shugaban mutanen wuta? Amma nan gashi ya ce rabbi, ko baka nan ba? Gashi ya tabbatar da tauhidin rububiyya nan, amma cikin wuta shine chairman, shine shugabansu, ko baka nan ba?
Bismillah, wayo Allah. Ba kyau. Ba magana ka.
Domin duk wani shakiyi duka kana bayan Iblis.
Sirri.
Amma nan gashi nan ya tabbatar da mai tauhidin rububiyya, amma bai bari ya zama mai mahallu shahidi, bai bari ya zama mai musulmi ba. Sannan in ka duba shine malumman suka ce muna wa ala ragm, ma'ana in ka duba wa ala ragm min zalika faqad qatalahum an-nabi sallallahu alaihi wasallam. In ka duba a haka duk baki da ya faru duk baki da ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yake su tare da abin wanda muka jero ga duk baki ɗaya. Sai yaquluna Allah, la yaquluna Allah, sai yaquluna Allah, suna ta faɗi, suna ta tabbatar da tauhidin rububiyyan ga wa ma'a zalik, ma'a ragm kenan, wa ala ragm kenan, tare da wayan gawa ba duk baki ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaki mushrikai, ko ba kanan ba? Mu duba gazawatul rasul sallallahu alaihi wasallam. Gazawatul rasul sallallahu alaihi wasallam ba yaki mushrikai zalla ya saurayi ba, ko ba kanan ba? Yana yaƙin su saboda su tabbatar da mai tauhidul uluhiyya, ko? Su kuma suna nan suna cewa a ja'ala al-alihata ilahan wahida inna haza la shay'un ujab. Yaji zaka zo ka mai da allolin mun ga duka su zama Allah ɗaya, kana da ban mamaki yo, suna mamaki. So shi manzo Allah ya yake su, shine ya ce walam yaktafi minhum bizalik. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai isu da tauhidin rububiyyan da suka yi imani da shi nan kawai, manzo Allah bai isu da shi kawai ba. Walau annahum kanu ya'qilun, da ce su suna da hankali ne, su mushrikan nan da ce suna da hankali ne, la'akarru bi tauhidul uluhiyya, da sun tabbatar da tauhidul uluhiyya. Domin common sense yana gwada maka mai, to tun da ka ce mai wanda ya halici halitta, ya halici sama da kasa da abin da ke cikin sama da kasa duk baki da, tun da wanda ya halice su shi ya cancanci bauta, ko shi ne ya cancanci bauta. Mana inda suna da basira, suna da hankali, mun gane ko, suna tunani, tunanin da zai musu amfani, mun gane ko, suna da common sense, da sun tabbatar da tauhidul mai uluhiyya.
Wani, wani.
Amma ba hankali.
San wawaye. Dabbobi.
Sau shi sa me suka je suka kauce, ya ce wala afradullaha bil ibada, inda suna da hankali ne, suna tunani ne, da sun kadaita Allah da bauta. Haisu akarru bi annahu ta'ala, ta inda suka tabbatar kamar Allah madaukin sarki Huwa khaliquhum, shi Allah shi ya halice su, tunda kun tabbatar Allah ya halice ku. Wa raziqukum, shi ke baku arziki. Wa muhyihim, shi ke rayar da ku. Wa mumituhum, shi kuma ke kashe su. To tunda kun tabbatar da wannan, ya kuke juya bauta zuwa ga wani Allah? Tunda kun tabbatar da wanga abu, rashin hankali ke kawo wannan abu. Yace fa kaifa ya'buduna gairahu, to ta kaka suke bautan wani Allah? Wa yattakhizuna ilahan siwa, suke bautan wani, suke rukun wani abin bauta koma bayan Allah. Yaya suke yin wannan abin nan? Shine malumman suka ce muna, wa bihaza, da wannan ne, na'lam, za mu sani, annal ikrar bihaza nau'u min at-tauhid, annal ikrar, cewa tabbatar da wannan nau'i, wannan kasowa, wannan nau'i da wannan da tauhidi, shine tauhidin rububiyyan nan, la yakfi lidukhuli sahibi fil islam, bai isuwa ga ma'abocin shi ya shiga cikin musulunci. Ma'ana mutum ya tabbatar da tauhidin rububiyya bai ishe ka ka zama musulmi ba, bai ishe ka ka shiga cikin musulunci ba, a'a, bai ishe ka ba, bai isuwa. Domin da yana isuwa ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yaki mushrikai ba, ko bai isuwa. Yace wa innama dukhul fil islam, kawai shiga cikin musulunci, allazi ya'simu dam wal mal, wanda zai kiyaye jininka, wanda zai kiyaye kudinka, musulunci da zai kiyaye dukiyanka da kudinka da jininka, shi huwa shine bi tahqiqi la ilaha illallah, shine mutum ya tabbatar da me? La ilaha illallah, ay la mustahiqun lil ibada ka'inan man kana illallah, babu wanda ya cancanci bauta sama da kasa shi dai Allah. Shi dai ka tabbatar da wannan, lokacin nan ne mai jininka da kudinka zai escape, zai kiyaye, za a kiyaye shi. Amma baka yi imani da wannan ba, in yaki ya zo an yayake ka, jininka an zubar, mun gane ko, dukiyanka kuma ya zamo ganima. Ya ce wa zalika bi ifradillahi bil ibada, wannan kuma da kadaita Allah da bauta. Wannan magana ba mun faɗi ne kai sai ba, ya zo cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an ukatila nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ya ce cikin hadisi, ya ce faiza fa'alu zalik asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam ko wa hisabuhum ala Allah ta'ala. Cikin hadisin kenan, ya ce alhadis, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an ukatila nas, ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya hore ni in yaki mutane. Wani lokaci zan bari yaƙin mutane? Lokacin da zan bar yaƙin mutane, hatta yashhadu Allah ilaha illallah, har su shaida babu abin bautatawa da gaskiya she me? She Allah, ko lokacin nan ne zan bar yaƙin su. Wa anna muhammadar rasulullah, su shaida kuma annabi Muhammad Manzon Allah ne. In suka tabbatar da wannan kalima, mun gane ko, sun zama musulmai kenan. So shi manzo Allah ce fa iza fa'alu zalik, idan suka aikata aka, asamu minni dima'ahum wa amwalahum, jininsu da kudaddakin su, mun gane ko, ya kuɓuta daga gare ni, ban zubarwa, ban kwacewa, illa bi haqqil islam, dai da hakkin musulunci. Da hakkin musuluncin nan she mu ce me? La yahillu damu imrin muslim illa bi ida'i salas, bai dace a zudda jinin mutum musulmi ba dai da ɗayan abu guda uku. Ya ce a sayyibu zani, ko bazawari wanda ya taba aure a zudda jinin shi. A sayyibu zani, wanda ya taba aure a zudda a sayyibu wanda ya taba aure ya je ya zina, mun gane ko, ana zabbaha shi ne, a sayyibu zani ke ne. Wan nafs bin nafs, in ka kashe rai a kashe ka, ko. Wal tariku li dinihi al mufariqu lil jama'a, wanda ya bar addini shi yayi tawaye yayi ridda, shi ma ana zabbaha shi ne, mun gane ko. In dai ba ababa guda uku ga mai shi zai yi, mun gane ko, illa bi haqqil islam kenan, haƙƙin musulunci. In dai ba ababa guda uku ga mutum zai yi ba, to jini shi da kuɗin shi da abubuwa bai dace a zubar ba. Ya ce alhadis, ka karanta har zuwa ƙarshen hadis. Ya ce wa bihaza, da wannan ne ya tadih, mana zai muna clear, zai yi muna fili, zai yi muna walihan, annal khilaf bainal anbiya wa umamin, cewa saɓani da gaddame-gaddame da rigingimun da ya faru Bainal anbiya, tsakanin annabawa, wa umamihim, da al'umman sunnan, innama kawai huwa fi tauhidul uluhiyya, kawai wannan rigingimun nan ya faru ne cikin tauhidin mai uluhiyya, ko ya faru ne saboda cikin tauhidin kare ta Allah da bauta. Saboda shi sa rigingimu daga gaddame-gaddame da rikici ya faru tsakanin al'umma da annabawa saboda tauhidul uluhiyya, kare ta Allah da mai da bauta. Kare ta Allah kuma da bauta shine mai wa huwa ikhlasul ibada bi jami'i anwa'iha lillahi wahdahu. Wa huwa ikhlasul ibada shine kare ta Allah, yin ikhlasi, mun gane ko, ga bautan Allah, yin ikhlasi wurin ibada, yin ikhlasi wurin ibada da bi jami'i anwa'iha, da dukkan dangogin bautan Allah, dukkan dangogin bautan Allah a yi shi saboda wa? A yi shi saboda Allah, a yi saboda Allah shi kade. Mun gane ko? Ina ga nan za mu dasa aya. Kadan da muka faɗi, Allah sa mu ji mu yi aiki da shi. Shi kuma an Allah ya kai mu sabon sati, za mu zo mu ci gaba da bayanin da muke yi. In ba tambaya, subhan, na'am,
Kan hadisi
na'am, eh, kullul jama'a.
tariku dini Zai yi a samu tariku dini amma bai fara jama'a ba.
Ya zai ya same shi?
Tambaya.
O, tambaya ne. A altarik lidini wal murtad, ka gane ko? He, yayi ridda ne, ya bar musulunci. Ma'ana shi ya maka bayanin shi na almufa, ya kuma rabu da jama'a. He, ziyadatul bayan ne, ka gane ko? He, ridda yayi, ka gane ko? Ya rabu da addinin shi, ya kuma rabu da jama'a. Ma'ana kai kuma ka simple ka ce yayi ridda. Kuma ridda kuma ka san yustatabu kama ayyam. Aiwa. Na'am.
Abokan da wani su ne nasabar wannan hadisi da ta
Eh.
in ba da ya yi gidan ya yi bar sunan, amma kuma bai zo yana bata kan musulmai yana buga su ba, wannan ba.
Eh. A kai.
Ana kwanta kanshi.
Eh, saboda kar wani kuma ya koye shi. To shi wani lokaci na nan ma mutum ya zo, ko da in ka faɗi mutum ya zo zai musulunta, ka ce mishi Saudi a gurin nasa wasa jaya yawa shari'a law kuruma, ya kuma ji tsoro. So shi ana mu ta boyewa ne ko dai, eh, in ba ka ya ji tsoro. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.